Idan ba za ku manta ba, mune wa Ali magana akan magana Standa. Ta ina Ali ya samu breakthrough? Wai me ya faru a location din Standa wanda abinda Ali ya ji shi ne tafiya sun biyu ko uku ko huɗu ko biyar ta kare da shi ne Standard, shi ya cinye Standard, shi ya ɗauke Standard, kuma shi ya samu albarkar Standard ɗin? Wow, je ka kan Standa mu ji daga bakin sa ya aka yi zama Standa a wannan lokacin.
Salamu alaikum masu kallon mu. Lokacin da na je location ɗin Sitanda, kusan zan ce an bani short notice, ina jin sauran kwana 3 ko za fara shooting aka da kira ni. In mutum ya kalli Sitanda na, akwai wani role na Ako wanda Akome shi ne role ɗin, role da ya kamata in kenan. Da muka zo, ina shiga muka fara shooting, sai kasance shi ainihin yaron da ya kamata ya yi wannan role ɗin na Sitanda, sai aka samu matsala da shi. Ma'ana shi ne in ana rehearsals ana guri yana komai, amma ana rolling camera sai ya zama a bit confused. To ni kuma lokacin da ake wannan abun, in ya zama a bit confused nan, kamar ya manta lines ɗinsa, silently nakan ɗan gaya mishi lines ɗinsa, ga abin da ya kamata ka ci. So da aka yi shooting for a whole day, aka ce to okay, maybe ko fright ne saboda first time da ya facing camera kenan, maybe daga baya komai zai gyaru. Ina abu da ya ci gaba, sai kasance yaro kullum ƙara daburcewa yake. To shine aka haƙura da yaron a wannan fim. Muka tsaye da shooting for wajen kwana 3 ko 4. Aka yi trying on rehearsals, wasu duk suka kasa yi. A the long run sai shi director sai ya kawo wani Martins Uro, yana ɗaya daga cikin wanda ya ci, ko shi ne second runner up ne ko third runner up na Gulder Ultimate Search. Da aka kawo shi, Martins is good, Martins ya iya abin, amma Amstel Malta suka complain, suka ce su abin nan ɗinsu, product ɗinsu is not alcoholic, ba giya ce, ba giya ba ne. Shi kuma wannan Martins Uro ya je ya riga ya wani abu with Gulder, kuma Gulder giya ce. Saboda haka in mutane suka yi shi a fim ba za su zaci abu ne na giya, su kuma ba giya ba ce su. Saboda haka suka yi dropping ɗin shi. There was no option. Kwana 2 again ba mu shooting ba, so wajen 7 days ana zaune ba abin da aka yi, kawai ana ta wasting time. Kawai sai izu ya decide, ya ce shi ya mai decide wanda zai play character. A lokacin abin da ake nema a wannan role na Sitanda shi ne ana son mutum da ya bodybuilding kuma baki in complexion, ba ana son abu ne very African, so ba magana fari a ciki. Sai ya kasance ya kira ni about 10 minutes kan a fara shooting, sai ya ce mun mun zo location, ana tambaya waye wanda zai role ne, in gan shi da sauransu, mu dan saba, mu dan yi reading kafin a fara. Sai ce ai kai zaka sani role. Sai na ce a ya zan take role ɗin nan, role nan ba an ce ana son mutumin da ya bodybuilding ba kaza kaza. Sai ce eh, a matsayinsa na director yana da option, in babu wannan macho looks da zai nuna mutum kai hero ne ko wani abu, yana so ya yi wani method daban. Sai ce to me wannan method ɗin? Sai ce yana so ya using inner strength, wato wani kwarjini da power naka as an artist zaka iya enforcing on wannan character ɗin. Zan iya yi. Na zauna for some time, sai ce mishi ba damuwa zan yi. So daga nan wannan dan slogan ɗin da ya bani, daga nan na fara building wannan character ɗin Sitanda har na yi. Ina taking first shots, kawai sai director ya tashi ya zo ya rungume ni yana tafiya ci to ya samu wanda yake nema. Portrayal ɗin da na bashi tsoki to yadda na samu wannan role ɗin.
Wow, in 10 minutes kuna ji sarki sai ya ƙwace role ɗin Standa. Kun san abin da Allah yake so, babu abin da ya fi kai ma a matsayin ka illa kawai ka so abin da Allah yake so, ko kuma in kai faɗa da abin da Allah yake so, to ba da wannan abin kake ba, da Allah kake, kuma kai sai Allah ya maganin abin.